Alhamdulillah. Ɗaurin ɓoye kashi na 27, Safiya Abdullahi Musa Huguma, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Tare suka dawo, ta bar su ta shige hostel abinta, ta tarar da maman Hunaifa har ta gama musu abinci. Sallah kawai ta yi ta zauna suka ci abinci a tare suna hiransu har lokacin da suka gama, kafin nan Hanan ta shigo. A ci gaba da labarin namu kuwa, daidai da misalin ƙarfe 10 direba ya iso ɗaukar ta. Sai to shikenan, mu dai za mu wuce, sai Allah ya kai mu Monday kuma. Anya ko za ku dawo Monday ɗin kuwa? Hanan ta yi magana tana tsokanar ta. Waiwayowa ta yi ta kallon ta cikin harara. Mai kika gani? Dariya kawai ta yi. Babu komai, wannan zumuɗi haka ni kan ko dai kin yi kamo ne? Tsaki kawai ta sake da dariya. Ba ki da dama wallahi, idan ta yi wari ma ji ai. Hanan ta yi magana tana dariya. Har mota suka raka ta inda suka yi sallama, don maman Hunaifa tun safe ta fice bayan sun gama. Da girmamawa direba ya fito zai amshi jakarta, ta dakatar da shi. Da Allah ka yi zaman kamalan Shehu, ba sai ka fito ba. Ba ƙaramin girmansa take ba, don aƙalla ko ba komai zai iya haifarta. Shi ma ba ƙaramin girmama ta yake ba saboda yadda take ganin mutuncinsa. A mota suna tafiya suna hira, duk rabin hankalinta na kan ƙaramin littafin da ke hannunta wadda duk lecture jiya ne. Da yammaci suka iso gida kamar kullum. Amina zaune a falo tana kallon African TV 3, dukkan su fuskan su kunshe da murmushi. Ammi ta amsa sallamar Aisha. Lale marhaban da 'yan makaranta. Ammi, sannu da gida, ta yi magana tana zama ƙasa yadda al'adarta yake yawanci idan Ammi na kan kujera. Yawwa Aishatu. Gaisuwa suka yi cikin kewar juna. Ammi ke tambayar ta hanya da sauran al'amura. Daga bisani Ammi da kanta ta ce ta je ta huta, ba musu ta wuce ɗaki ta yi wanka, ta haye gado ta shafa mai, bacci yayi gaba da ita. Bata farka ba sai la'asar, shi ma kiran wayarta da Aliya ta yi ne ya tada ta. Kin dawo kenan tun azahar ma? Wannan sati duka makarantan ta ishe ni, gida nake son zuwa. Da kyau, ina hanya, ki jiraye zuwa na. Cikin zumuɗi ta amsa mata da to. Sun ɗan kwana biyu ba su haɗu da aminiyar ta ba. Alwala ta ɗauro, ta shafa mai da hoda, ta sauya kaya, ta tada sallah, ta fito falo. Amal sai a zaune a falo, da alama bata jima da zuwa ba don har mayafinta na kafaɗarta. Haɗa ido suka yi da Aisha inda ta sakar mata murmushi yayin da gaban Amal yake faɗuwa. Kullum rana ta Allah Aisha sauyawa take kamar wadda ake canjawa. Komai nata ƙara kyau da fitowa fili yake kamar ba Aishan da ta sani watannin baya da suka shuɗe ba. Duk da dai cewa ko a dacen ɗin ma Aisha haka take, to sai dai kanta ya ƙara buɗuwa sosai fiye da yadda ma ta santa. Amal ce Aisha ta faɗaɗa murmushi. Wallahi, ta amsa mata a taƙaice, tana jin kishin ta na ratsa ta. Tana satar kallon yadda fatar Aisha ke ƙara kyau. Jallallen yatsunta nan ya matuƙar zama ado a gare ta. Kwana da yawa, sau wajen huɗu ina zuwa wukin bana samun ki. Ni ma makaranta na koma, ba da lokaci cikakke na kaina yanzu. To masha Allah, gaskiya abu yayi kyau, Allah ya taimaka. Ta yi magana da fara'a ba tare da ta kawo komai a ranta ba, ta wuce kicin. Atika ta samu a kicin tana yunƙurin haɗa abincin dare. Da fara'a ta tarbi Aisha. Habawa, shi yasa tun yau nake ta ji gidan nan ya sauya mana, ashe uwar masu gida ce ta iso. Dariya ta yi haɗi da zama kan kujeran da ke kicin ɗin. Baba Atika, kina kai ni inda ba ban je ba, a gaskiya ni bana jin haka. Gaskiya ce mana, na jima ban ga mutum kamar ki ba a rayuwa. Allah ya baki dama kina gida kamar wannan amma baki ɗauki kanki a bakin komai ba. Ba a ma maganar wannan magana ta Allah, ba ganin ido ba, halayyar ki halayya ne masu kyau. Idanu ta limshe tana kisimawa, ina ma a ce ita da mahaifiyarta ne suke wannan hira, ina ma a ce ita ce ke yabonta kamar haka. Kai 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 kai, abinda ya ga sa ta kenan. Allah ya sa na zamo mafi alkhairin abin da kuke zato. Ina kuma roƙon Allah kar ya kama ni da abin da kuke faɗi. Me zan samu na ci dan ban ci komai ba yau dai? Sinasir na yau hajiya, kin santa da son sinasir, zaki ci ko a dafa miki wani abu? Kai ta gyaɗa mata. A'a, ki bani kawai, kar ki wahalar da kanki. Kai bawa ai duk abin da ya samu ya ci kawai, ba ni sinasir ɗin. Murmushi Baba Atika ta yi ta soma zuba mata. Halayyar Aisha na burge ta ƙwarai, kusan ta yi gadon Ame. An kira da jan hankali da zan ɗanyi a gare ku masu ga masu aiki da kuma ubannin gidansu. Jan hankalin da zan yi na farko kan masu aiki ne da suke gurin aiki a ƙarƙashin wani. Abin da yake ƙara wa mutum girma da farin jini da daraja shine Ka ringa ƙasƙantar da kanka da tawali'u a inda kake. Haka zalika kuma a inda ka isa kuma ka san kana da girma, ka nuna kai ɗin ba mai girma ba ne. Ka nuna kai ɗin daidai kake da kowa a wannan wajen ɗin. Wannan abin ba ƙaramin ƙara soyayyar ka zai yi a zuciyar na ƙasa da kai ba. Haka zalika kuma ɗabi'a ne mai matuƙar kyau. Mu yi koyi da halin ma'aikinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi duba da yadda ya rayuwarsa da yadda ya zauna da sahabbansa, ba za ka ce shi ɗin shi ne ba, saboda haiba da ƙwarjini da cikar zati da kyan da babu mai shi Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya bashi. Amma ku dubi yadda ya rayuwa da sahabbansa. To wannan kenan. A kicin ɗin ta cinye abincinta ta suna ce suna hira, muryar aminiyar nata da ta ji a falo ne ya sa ta fitowa. Tana zaune suna hira da Ammi, da alama bata jima da zuwa ba. Amal na gefen su tana chatting, rabin hankalinta na kansu. Bayan sun gama gaisawa, Ammi ta miƙe ta koma sama ta ba su waje. Dab da Aisha ta zauna tana kai mata duka a cinya. Autar mama, kin ga yadda kika koma, ko me take baki kike cinyewa ke kaɗai saboda rashin amana, ko ma ki rage mini? Dariya ta yi kawai. Wai dan kar na tambaye ki ne yasa kika riga malam masallaci, me kuke ci a Wudil? Ko da yake na san aikin Ammi ne wannan. Wannan ai sai ki sa angon ya kasa shaida ki idan ya dawo ba. Baki ta rufe da hannunta. Wallahi shashin sharrin ki yayi yawa, ke masharranciya ce. Iye, ni kam ina son tambayar ki dama, wani mai kike amfani da shi ne yanzu? Na ga kamar ba ke ba, duk lokacin da zaki so sai na ga kin canza, cewar Amal bayan ta yi gyaran murya. Duban jelar gashin Aisha ta yi wadda ya sa aminiyar tata ita ma ta kalle ta. Babu wani mai, kawai dai na samu gidan gyaran gashi mai kyau ne, kuma ma dai abin sa'a ne fa. Ta yi magana tare da duban Amal ɗin. Tunda Aisha ta ga haka ta san magana ne ya motsa mata. Da biyu aminiyar tata ta faɗi haka, haba shashin, ta kama hannunta, tashi mu je ciki da Allah ki sha labari. Miƙewa ta yi suka wuce ɗaki. Ta yi haka ne don kawai ta ja ta inda sun wuce ne ta dube ta. Wai har yanzu wannan halin naki yana nan ne? 'Yan zaman kisan damben suna nan dama? Baki Aisha ta taɓe. To ina ruwanki da su? Dariya ta sake sannan ta ce, lallai kuwa halinkin nan sai ke, na san shi sarai, na son na rashin son zancen wani, baki so a yi zancen wani. Taɓi dan wallahi da ne ce da tuntuni na saita mata hanya. Suna zaune ina da miji kamar Khalifa yana giftawa ta gabansu. Dariya ta bata sosai saboda yadda ta gwada da hannunta, jan hannunta ta yi ta zaunar da ita bakin gado. Sai miki aka yi mijina ne, yayana ne fa. Harara ta sakar mata haɗi da jan tsaki. Ki ci gaba da faɗin haka, kina zaune za a miki wabcen shi a ƙwace shi, ina gaya miki. Dariya ta suɓucewa Aisha ganin yadda shashin nata ta haƙiƙance bil haƙi za ta maida mata da amsa, ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Yi haƙuri da Allah antina, ina zuwa. Ta yi magana da dariya ta fice ta samo mata abin motsa baki. A ranan dai kuwa na je Imam Wali dubiya. Kin san wa na gani? Kai tsaye ta girgiza kai tana zuba mata lemo sannan ta miƙa mata, ta amsa da ƙunshe dariya. Asma'u na gani fa a bakin gate tana jiran a daidaita sahu. Dama tana hawa motar haya ne a rayuwarta. Ta ƙarishe da dariya ba kaɗan ba, kallonta kawai ta yi, labarin bai mata daɗi ba. To sai dai ba ta ma tunanin Asma'un ce. Anya kuwa shashin anti Asma'un, kai Hamid ba zai bar ta ta hau abin hawa na haya ba. Ta yi magana tare da girgiza kai. Wallahi kar ki ji, zancen wasa ne. Ita ce, kin san muna haɗa ido, ta yi maza ta ɗauke kai kamar bata ganni ba. Nayi na yi ma ta ɗago mu haɗa ido ta ƙi. Zungurinta Aisha ta yi, kin ga ke ba damuwanki yayi yawa, ki sha lemun nan, ban san ƙarya. Wai ma yaushe kika ɓaci da gulma ne? Wa ya ga gidan gulma? Kin ga ki sha lemun ki, bana son wannan zancen ɗin kawai. Halla dai ina gaya miki, in gulmar Asma'u ce sai na kawo miki, dan na tabbata ita ma tana maraba da taki, da za ta samu wadda zai rinƙa kawo mata. Ban taɓa ganin mugu maƙetaci wanda baya son ci gaban kowa ba sai kanta, sai dai Asma'u. Don haka ki bar wannan magana. Nan ta kurɓi lemun nan kawai cike da jin wani irin yanayi ta ajiye. Kin san ma Allah, labarin da nake ji a biyu ke wai reshe ya juye da mujiya, Hamid gasa ta yake. Ni ban ma sani ba. Allah dai ya shirye ki shashin, tunda haka kika koma. Dariya ta yi sosai. Har ga Allah ba wai ta ji daɗin halin da take ciki ba ne na Asma'un ɗin.
A'a, sakayya da isharan Allah ne kawai ya soma gwada mata wadda ta yi dace da ita. Yadda Asma'u ta yi ƙaurin suna wajen wulaƙanci da yankwana jama'a a faɗin makaranta, haka ya sa labarin halin da ta faɗa bai yi wuya isa kunnuwan al'umma ba. Dama an ce idan ka shuka alkhairi za ka tsinta, haka zalika idan ka shuka mara kyau ma haka yake. Nan fa aka yi sallar magariba ba su sani ba, sai da suka duba agogo suka tashi suka yi, inda take bata labarin soyayyarta da Mahmud wadda yake neman ta, dan bata san ma Mahmud ɗin ba, bata taɓa hakan ɗin ba. Amma an ce idan kana son sanin waye mutum to ka kalli abokanansa, inda ta mata fatan alkhairi ta ji daɗi har zuciyarta, har bakin gate ta rakota. Bayan Ammi ta mata kyautan turaruka sun rabu suna begen juna. Wannan kenan. Washe gari ta tashi da gyaran shashin Khalifa yadda ta yi wa kanta alkawari duk Asabar ɗin ƙarshen wata idan ta zo. Gyara na musamman ta yi masa, ta share, ta feshe ko ina da turare, tana kallon yadda ya ɗauki ƙyalli tauna mai da numfashi. Kilin take buƙata, babu shi a shashin, don haka ta mai da hijabinta. Shashin Ammi za ta samo ta duba. Da sallama ta shiga, suka juyo suka kalle ta. Mus'ab da ke kan dining ya gama cin abincin rana yana saukowa da ɗan gudu-gudu zuwa wajen Ammi, kan ya ƙariso yake cewa, "Surprise, surprise, surprise, please Ammi." Yana isa kusa da ita ya mata raɗa, sannan ya ce da Haidar, "Zo mu tafi." Bin su suka yi da kallo sai da suka zo dab da Aisha, ƙasa ƙasa ta ce da su, "A dai ƙulla alkhairi, babban alkhairi kuwa zaki gani anti," cewar Mus'ab. Shi dai Haidar dariya kawai yayi suka fice, inda Ammi ta ce, "To sannu Aisha da aiki, aiki dai ba kya gajiya. Ki dakata haka ki ci abinci ki wanka maza maza. Tashi, na kusa gamawa Ammi, kilin zan ɗauka, toilet kawai ya rage." Inda ta ce, "To madalla, Allah ya albarka." Amin ta amsa da shi ta wuce to ta ɗauki kilin. Duk da dai lokacin da Ammi ta sa mata albarka daɗi take ji har ranta, a cikin zuciyarta tana jin wani sanyi kamar umminta ce. Bayan ta gama komai ne yadda take so, ba ƙaramin abubuwa ta yi ba, inda ta sauya waje ta cire kayanta bedroom, ta ɗaura guntun tawul ta shiga wanka. Bayan ta bar duk shashin nan, shashin na fidda ƙamshin turarukan wuta da take saya, wasu ta bawa Ammi, wasu ta ajiye a wajenta. Fuskan shi kunshe da murmushi yake takowa zuwa shashin nasa. Fes yake jin zuciyarsa fes fes tun da ya shigo gidan ɗin. Fushin da ya tsammaci gani a wajen Ammi bai gani ba ne yasa ya samu akasin haka. Cike da zumuɗin yin wanka ya koma wajen amminsa, kamar yadda ta hana shi zama ta ce sam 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 sai dai ya je ya watsa ruwa tukunna, dan ana ƙaramar ba ƙaramar rana ake yi ba kai a wannan sauƙinta ma a cikin raɓa yake, amma duk da haka shi ma yana da buƙatar watsa ruwa. Babu wani shakka ko fargaba ta fito daga wanka abinta ta zo gaban madubi wadda yake kallon ƙofa, ta baiwa ƙofar baya ta zare ribon ɗin nan. Gashin kanta mai tsayin nan ta soma shafawa mai haɗi da haɗaɗɗen mayukan da ke ƙara mata kyau da baƙi da sheƙi. Ba wai wani mai kuɗi mai yawa ta kashe masa ba, amma duk wanda ya kalla ya san sai zai yi tsammanin mai tsada take amfani da shi. Shafawarta take tana rera waƙar Joeboy ta "Beginning to Fall in Love" jifa jifa, sai da ta tabbatar ya ratsa ko ina ta feshe kanta da turaruka, ta ɗauko kum ta fara tajewa. Daddaɗan ƙamshin da falon ke yi ne ya shaƙa ya limshe idanuwansa, ya san aikin Ammi ne, ita ta sa aka masa wannan gyara, duk da dai bai san waye ya yi ba. Ta san yadda yake son ƙamshi da tsafta wadda daga gare ta ya gada. Kyakkyawar jakar hannunsa ya ajiye kan kujera ya nufi bedroom ɗinsa, sai dai ɗan motsi da yake iya jiyowa daga ciki ne ya bashi mamaki. A hankali ya ɗora hannunsa kan saman mabuɗin ƙofan ya tura ƙofar ɗaki. Ya Allah ka kare mu daga sharrin mutum da aljan. Farin bayanta yake iya gani wadda dogon gashinta ya sauko, tana ci gaba da taje shi tana yana miƙewa. Da fari ya yi mamaki, ya yi tsammanin aljanu ne suke masa yawo da hankali. Ya saukar da idanuwansa zuwa santala santalan cinyoyinta, zuwa kafarta wadda ya tabbatar ba aljana ba ce, amma wace ce ita? Bai gama tunani ba ta ankara da mutum a bayanta can bakin ƙofa a tsaye cikin baƙaƙen kaya na suit. Wani irin kaɗawa hantar cikinta ta yi, ta zabura gami da ƙwala ƙara, ta shige bayi tana dannaki tana karanto addu'o'in tsari, ba inda baya rawa a jikinta.
Kasa tsayuwa ta yi saboda tsoro da ruɗewa, ta samu gefen bahon wanka ta zauna, hawaye suka fara tsatsafo mata. Ta shiga uku, ta lalace. Dama akwai aljanu a gidan nan ne? Don ta tabbatar ta yi imani babu mai shigowa inda take. Bugu da ƙari, waye ma zai iya shigowa ɗakin? Tun daga falo ta sa makulli har ɗakin da take ciki. Sai kawai ta ɓarke da kuka mai sauti, tana ci gaba da addu'a game da ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Daga inda yake tsaye haushi ne ya cika shi tab. Wannan wani irin abu ne haka? Daga ganin mutum sai ta wani zabura kamar ta ga aljani ta shige banɗaki. Wai wace mace ce ma har ta samu lasisin shigo masa ɗaki ta bararraje haka? Anya Ammi ta sani kuwa? Allah ya sa ba ɗaya daga cikin yaran can ba ne da suke addabar su da bibiyar rayuwarsu. Falon ya koma ya zauna ɗaya daga kujerun wurin, ya zaro wayarsa ya kira Ammi. Bugu ɗaya ta ɗaga, ya yi ƙoƙarin saita tamfansa. "Ammi, wace ce take amfani da bedroom ɗina?" "Bedroom ɗinka kuma? Wace ce ko banda matarka Aisha?" "Aisha kuma?" ya tambaya da mamaki. "Eh, wani abu ne?" A'a, ta tsorata ne kawai, ta shige toilet ta yi zaton wani ne. Ya yi saurin faɗan haka don kar ta ɗago wani abu. Ai kuwa Aisha ba a baya ba wajen tsoro. So ka gaya mata kai ne. Daga haka ta katse wayar. Jifa da wayar ya yi gefe guda, ya miƙe ya soma zare takalmin kafar shi da safa, ya motsa ya maida su baya inda ya rage daga ɗaya daga cikin 3 in 1 suit, 3 in 1 na suit ɗin da ke jikin shi. Ya sassauta ties ɗin necktie ɗin da ke wuyarsa, ya koma ɗaki. Ya tsaya yana ƙarewa ɗakin kallo. Komai a tsaftace yake, sai tawul da kuma brazier da pan da ke kan gado. Kayan gyaran gashi duka suna nan da kum ɗin da ta watsar waje guda saboda tsoro. Ya ɗauke kanshi ya shigo ciki ya duba toilet ɗin. Daga can ne ta ji ‘yar ƙara, alamun an sake buɗe ƙofar bedroom ɗin. Tsoro ya ƙara kama ta, sautin kukanta ya ƙara ƙaruwa da ta ji yana taɓa ƙofar banɗaki, yana iya jiyo sautin kukanta kaɗan kaɗan. Haushi ya kama shi, wani irin tsoro ne da ita haka? Knocking ya fara, maimakon ta buɗe ta ƙara firgita, gaban ta ya ci gaba da bugun uku uku. Ta duba duk banɗakin, ba wajen tsira, kuma ta tabbata kiwo ko ihu ta yi ba za a jiyo ta a gidan ba. Ba alamun za ta buɗe, sai banza da ta yi da shi tare da kukan da take yi, wadda ya sa shi buɗe bakinsa cikin muryar nan nashi ya ce, "Ki buɗe mana." Saboda tsoro sun bata iya tantance muryar waye ba, sai zuciyarta ta bata muryar aljanu ce. Cikin sautin kuka ta ce, "Ba zan buɗe ba." "Kwana za ki yi a ciki kenan? Dan Allah ku yi haƙuri." Mu asuwa mu zuwa za ki ce mu yi haƙuri?" Ya tambaye ta cike da ƙosawa. Bata ba shi amsa ba, sai dai ɗib da ta yi. Ganin tana neman ɓata mishi lokaci ne ya aje kayan hannun shi. Ran shi fal da takaici ya lalubi makullinsa, amma da ya amsa a hannun Ammi ya koma yana gwadawa. Ya gwada na biyu, na ɗaya, na biyu, cikin na uku ta ƙara tsurewa, ta ƙara shigewa cikin bahon wanka ta takure a ɓangaren ta ita kaɗai ne. Dama tun ɗazu take jin motsi, dama kuma Mus'ab ya gama bata labarin ya taɓa gamo da tsohon tsohon gidansu. Tana dariya tana tsokanar shi, duk da dai labarin ya bata tsoro, ya taɓa gamo a tsohon gidansu kai. Duk da labarin ya bata tsoro kaɗan, ashe dai da gaske yake. Sai da ya gwada makullai kusan uku, abin da ya ƙara gajiyar da shi kenan, ya dace da na banɗaki, ya tura ƙofar ya shiga, ya hango ta takure gu guda. Gashin kanta da ya barbazu ne bata samu daman ɗaurewa ba har fuskanta. Ta ɗaga kai cike da tsoro ta dube shi. A lokacin ainihin siffar shi ta bayyana mata. Khalifa ne a tsaye cikin banɗaki sanye da baƙaƙen suit. A halin yanzu ya cire gilashin da ke fuskar shi, wadda ya ƙara haske da kyau. Sumar kanshi da fatar jikin shi sun fito da kyau, sun yi lub, ga wani sheƙi da suke yi. Inda ya ƙara murjewa, idanuwan shi sun ƙara kyau. Daga tsoron nan da take ciki kawai yanayinta ya sauya zuwa na kunya da fargaba. Ta tafka babban abin kunya, bugu da ƙari tun tuno da abin da ke ɗaure a jikinta kawai da ta yi ta sa wa kanta hankalinta ya tashi, kamar ta ɓace ya daina ganinta take ji. Sai kawai ta mai da kanta ta ci gaba da dunkulewa waje guda, tana pretending na firgitan ɗazu bai sake ta ba. "Sai ki tashi ki koma ciki ki bani waje na yi wanka," ya faɗa yana dubanta. Duk da ƙoƙarin kau da idon shi da yake daga kanta, hakan ya gagara. Jin hannunsa take, wayo Allah, jin idanunsa take suna yawo a jikinta, ba ta jin za ta iya motsi bare ta wuce ta gaban shi. "Ki tashi mana matsoraciya kawai, ko har yanzu baki gane waye ba ne?" ya tambaye ta tare da harɗe hannunsa a ƙirji. Shiru ta yi domin ba ta da amsa. "Ba za ki tashi ba sai na zo na ɗauke ki da kaina." Jin hakan ya sa ta zubur ta miƙe, sai dai da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafuwan da ta fito Tana ƙoƙarin raɓawa ta gaban shi za ta fice daga banɗaki. Tarab ya kamo hannunta yana sane. A firgice ta ɗago kai suka haɗa ido, ta soma neman wajen ɓuya, wadda abin dariya ma ya bashi. Jikin shi take son shigewa ko zai daina kallonta. Shi ma babu shiri ya sake ta yana dariya a ran shi. Bai fasa kallonta ba sai da ta fita ta fice, sannan ya koma ya rufe banɗakin da makulli, ya dawo ciki ya tari ruwan wanka. Hawaye ne suka so ƙwace mata na takaici wadda ke cinta a ganinta haka haka da yayi. Gashi nan shi yanzu ya sa makulli ya kulle kanshi zai yi wanka, amma ita asirinta a bayyane. Ƙofa ta yi kawai tana zumburo baki ta shirya, tana ƙananun hawaye a gurguje don kada ya fito ya tarar da ita a haka. Duk da dai bata fasa yin kyawu ba, doguwar riga Buba ce kawai ta sa ta atamfa shadda baƙa mai matuƙar kyau da tsada, an yi mata zanen flowers manya a jiki. Bata nemi ɗan kwali ba, kawai ta yane kanta da madaidaicin jan mayafi. Bayan ta naɗe gashinta ne wadda ya ba da jela ɗaya da ya sauko bayanta. Inda ta fita sai kuma ta kasa. Bai kamata ba, babu wani maganan da suka yi tsakanin su, ko da sannu da zuwa ce. Ta koma kujeran falo ta zauna tana murza tafin hannunta a hankali tare da tunanin yadda abin ya faru. Tun ɗazu a tsorace take da labarin da Mus'ab yake bata, wadda ya ƙara tunzura ta da tsoro. Idanuwa ta limshe wadda ruwan su na nan na ratsa jikinta. Tabbas haka ne, kowa ya bar gida to gida ya bar shi. Wani daɗi yake ji gashi a gida. Allah kawai Allah Allah yake ya koma wajen Ammi su shahira. A hankali ya tuno da abin da ya faru ɗazu mintuna kaɗan da suka wuce, ya yi murmushi. Abin na son bashi dariya. Bai taɓa sanin matsoraciya ce haka ba bayan sanin da ya mata da sanyi a baya. Ya san dai tana da shi, sai a yau ya kaɗa kafin ya ɗaure jikinsa ya fito. Tunani kaɗan kawai ta yi ta miƙe da fice zuwa cikin gida. Ya kamata a ce ta masa wani abin da zai ji daɗi tun da dai baya gidan ɗin, bata tanadar masa da wani abin da zai samu ba, kuma ba ta da mutan gidan ma ba su da masaniyar zuwan shi a yau. Ta tabbata da Ammi za ta sanar mata. Haidar da Mus'ab ne kawai a falo suna shigo da jikunkuna. Dariya Mus'ab ya yi sannan yana satar kallonta. Ta wuce tana ta share shi. Ta tuno da abin da ta ji yana cewa ɗazu, yana faɗa wa Ammi "Surprise, surprise." Ta dawo da baya ta dube shi. "Zan rama tun da ka ci bashi ya Haidar, har ma da kai za a haɗa baki ko?" Ta yi magana tana duban Haidar wadda ke murmushi ya ɗaga hannu sama. "Ni dai babu ruwana, ban san me aka yi ba. Ya ce min kawai na zo na raka shi airport ne." Kai ta jinjina tana yi wa Mus'ab signing na alamar alwashin za ta rama. Duka 'yan aiki suna ciki sun kasa mai da aiki. Duk aikin mene ma wannan? Ta tambayi Baba Atika. Mai gida ya yi zuwan bazata, kin ga dole a tashi a shirya masa lafiyayyen abinci. Take ta ji cewa dutinta ne wannan, ita ya kamata ta masa wannan karramawar, ko babu komai ta ɗan nuna wani yanki na godiya a gare ta kan kyautatawarsa a gare ta, duk da dai bai kai ya kawo ba, za ta kwatanta. Bari bari dai ku gani tukunna, wannan girkin naku lokaci zai ɗauka ba ku gama ba. A ƙanƙanin lokaci ta haɗa abubuwan da take buƙata ta ɗora, ta koma gefe tana niƙa abarba, inda ta yi mishi niƙan pineapple juice, wadda kafin ta gama ɗan ƙwarya-ƙwaryar girkin ta gida ya ɗauki ƙamshi da sanyi, wadda shi ma haɗi da ta yi. Minti 30 ta shirya masa komai akan wani faffaɗan tire mai azabar kyau. Babu wadda yawon shi bai tsinke ba a cikin kicin ɗin, amma dai banda ne. Ta goge hannunta da zummar idan ta gama ta fita da abincin. Amal ne ta shigo. Kana gani ka san bata jima da wannan kwalliyar da ke jikinta ba cikin ɗinkin leshi wadda wai Baba Atika, mai kuke dafa wa baƙonmu ne? Duk ƙamshi ya cika gidan shiru wanda ba a san da zuwarsa ba. Aikin uwar masu gida ne, gashi nan da kanta ba saƙo ba. Babu Atika ta yi magana da murmushi wadda ya ja hankalin Amal zuwa inda Aisha take tana jera kwanuka. A cikin yaƙe kawai take kallonta ta wutsiyar idanu, wadda hakan ɗin ya ƙara mata wani abu tana kallonta. Murmushi kawai ta yi, wadda girkin da ta yi bai abin nan ba. Yadda ta jera kayan abincin da ƙamshin da ke tashi, wani abu mai nauyi ne da ta ji ya tokare mata ƙirji. Nitsatsiyar kwalliya ta yi wadda girkin nan da ta yi bai ɓata shi ba. Yadda ta jera kayan abincin da ƙamshin da ke tashi, wani abu mai nauyi ne ya tokare mata ƙirji. Ta kasa cewa komai, ta fice cikin sanyin gwiwa. A nitse take fita daga kicin zuwa falo, inda tana ta so shi ta soma hangowa gefen Ammi, wadda hakan ya haifar mata da matsananciyar faɗuwar gaba wadda bata taɓa jin irin ta ba. Bata sani ba ko.
Hakan na da nasaba da abin da ya faru ɗazu. Fuskar shi fesi a kinsa na ƙara fitowa. Ganin yana niyyar juyowa ne yasa ta ɗauke kai da sauri ta mai da kanta kan Amme. Dubanta yake lokacin da take tahowa, ya ga kamar an canja ta baki ɗaya. Shi dai ya san ba wannan Aishan ya tafi ya bari ba, wata ce daban. Abin da ta yi ɗazu ya dawo mishi a rai, ya ce da Amme lokacin da ta iso wajen tana ajiye kwanuka, "Yaushe Umaira ta koma haka ne, Ammi?" Ya yi subutar baki na faɗan haka ba tare da ya shirya ba. San Ammi bata fahimci tambayar shi ba, ta yi tunanin kyau da gogewar da ta ƙara yake nufi, sai ta yi murmushi tana jin daɗi har ranta. Miƙewa ta yi tana cewa, "Sannu ta kwarata, to kai masa kan teburi tukunna, fita zan yi nema dubiya, direba ma ya riga ya iso." Ta yi magana tana miƙewa inda ya dube ta. Babu hira kenan, Ammi, kamar ma baki kewata ba. Ni ban ce haka ba. Haba, sai kai Khalifa, watan ka nawa? Ya gane ƙorafi take son masa, mafi a ala kawai ya shiru kar allura ta tono garma. A dawo lafiya, Allah ya sa. Ya kamata idan ka huta kai ma ka je ka duba shi, dan yanzu tare da su Haidar za mu je. Shiru yayi kawai, yayi ƙasa da kansa, baya son zuwa wajen, amma ba zai iya mata musu ba. Ya miƙe, Aisha ta amshi jakar hannunta ta bi ta da ita a baya. Suna ƙofar falo ta amsa mata, "Bar aikin nan da babu lada, ki je ki yi na lada, ki kula da mijinki." Kunya ya kama ta kamar za ta nutse. Kalmar sai ta zo mata wani bambara kwai, babu wanda ya faɗo mata a rai sai maman Hunaifa da baban Hunaifa. Ta dinga jin girma da wani alfahari na ƙara shiganta kaɗan kaɗan, wai ita ma matar wani ce, akwai igiya a kanta, inda ta ji tana so ta gwada yadda matan aure suke yi. Juyawa ta yi zuwa falo, inda ta isa kan shi na ƙasa da alama tunani yake. Bata tanka mishi ba, kawai ta kwashe kwanukan zuwa kan tebur, wadda motsinta ne ya sa shi ya ɗaga kai, ya tsinci kanshi da binta da kallo. Kamshinta da ya bazu ko ina ya zuwa hancin shi ya burge shi. Ci gaba da kallon ta yayi bata sani ba, yana jin kimar ta na ƙaruwa a ran shi. Zaman da suka yi da Ammi kafin fitowar ta, labarin ta kaf duka akan Aisha ne. Kulawar da ta samu daga gunta ya tabbata ko shine iyakar abin da zai yi wa Ammi kenan. Take ji tausayinta ya kama shi. Mahaifiyarta bata san baiwar da Allah ya yi mata a rayuwarta ba na samun nitsatsiyar ɗiya kamar ta. Sai da ta shirya masa komai ta ɗaga kai da niyyar duban me yake yi, sai suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi saboda har ga Allah ba zai ɓoye jin daɗin kulawa da Ammi da ta yi ba. Tamkar an ɗora wa zuciyarta wani abu, ta ji bugun zuciyarta ya ƙara ƙaruwa, idanuwa ta limshe tare da ƙoƙarin maida masa da martanin murmushi, sai kuma ta ji kunya ya mata da baibayi yayin da ɗaya da ya ganta abin da mata masa a ɗazu suka faɗo mata. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. A nitse taho inda take tsaye, ya ja kujeran da take kusa da ita ya zauna, ta ɗan matsa kaɗan daga kusa da shi. Ganin shiru bata yi niyyar zuba komai ba ne, shi kuma yunwa yake ji, ya sa ya kai hannun shi da niyyar buɗe flask ɗin da ke gaban shi tare da hannun inda ta kai hannunsu ya kai, saboda a arashin tunanin buɗewar da aka yi ne wadda ya zo ɗaya a kwakwalensu. Da sauri kowa ya ja hannun shi. Khalifa ya dunkule nasa hannu, yana jin wani abu na masa tafiyar tsutsa. A san mini na ci mana, ya yi magana ƙasa ƙasa ganin ta ƙi sake motsawa. Sai da ta yi ƙoƙarin controlling na hannunta da ke rawa ta iya zuba masa, ta miƙa masa. "Ka dawo lafiya? Ya hanya?" Ta yi magana cikin amfani da salon da maman Hunaifa take yi, wadda ba ƙaramin kyau ya mata ba fiye da tunaninta. "Alhamdulillah," ya amsa mata haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Ta yi niyyar wucewa, ba haka yake so ba, amma yana ji bai gaji da ganinta ba a wajen. Kwalliyarta ta tsaru sosai, adon ya bi jikinta matuƙa. Zama zaki yi na ji me kika yi bayan bana nan?" Ya yi magana yana kai lomar farko bakinsa, wadda ya sa ta kasa ci gaba da tafiya, wadda ya kasa ci gaba da maganar da ya niyya. Daɗin abincin ya kai masa ko'ina. Haka ta zauna a kujerar da ya nuna mata wadda take facing ɗin shi, kanta na ƙasa, inda ya ci gaba da cin abincinsa. "A ina kika koyi girki haka?" "A gida," ta amsa masa a taƙaice. "Tun yaushe?" "Da daɗewa." Bai ƙara cewa komai ba. Sautin muryarsa da ya tambaye ta da shi ta ci gaba da amsa kuwa a kunnuwanta. Ji take kamar ba muryarsa ba, komai ya sauya. Shiru ya ƙara ratsawa, baka jin komai sai ƙaran cokulan da hayaniyarsu da kuma masu aiki da suke kicin. Daga wata kusurwa ta falo, Amal ce a rakuɓe tana duban abin da ke faruwa ta bayan labule. Agogo ya yi niyyar kalla, ya hangi gefen siketinta da bata san ya fito ba. Ƙaramin murmushi ya sake, a ransa yake cewa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba, lallai hali jini yake bi. A hankali ya sauke idanuwansa kan hannunta da take wasa da faratun hannunta wadda ya sha jan lalle. Ya kama Ya koma maroon color. Tafin hannunsa ya ɗora a kan nata a hankali ya damƙe su kaɗan yadda za ta ɗan ji zafi. Da hanzari ta ɗaga kai ta dube shi don sanin dalilin faruwar haka. Murmushin da ke shimfiɗe kan fuskar shi ne ya ƙara narkar da ita. Ƙwayar idanuwanta kawai ya kalla, ya san tambaya take son yi. "Amal," ya furta kamar mai raɗa, ta yadda idan ba ita ɗin da take wajen ba babu wadda zai jiyo me yake cewa. Amal kuma ta tambaye shi cikin mamaki ya gyaɗa kai. "Ba na so ki dinga nuna rashin sabo ko baƙunta tsakanina da ke." Maganar shi ne ta dawo mata raɗa ta ne take kwana guda a gidan. Kai ta gyaɗa masa alamun ta fahimta, ƙoƙarin daidaita kanta kawai ta yi ya dube ta. "Ba ni labari, me da me ya faru bayan bana nan?" Ya ƙarishe maganar haɗi da miƙewa a nitse nufi inda ya hango Amal. Aisha ta bi shi da kallo a sace, tana ganin kamar ya ƙara salo ne da yanga. Komin shi ma haka yake ƙara sauyawa. Mu je kashi na gaba wadda shi ma tare suke.